Tarbiyya na iyayenmu da musu addu'a sosai. Alhamdulillahi alladhi wahaba li al-kibari Isma'ila wa Ishaq, inna rabbi lasami'u du'a, rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Kaga kenan cewa suna yin addu'a ga iyayensu, to kai ma ka dinga addu'a, rabbi ighfirli wa li walidayya, Allah ya gafarta musu, sanya aljanna ce makomarsu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun saurari lacca daga Dr. Faiz Bashir daga Kano da kuma ta'aliki na sauran 'yan uwa, wanda munasaba na auren yar Dr. Aliyu Abdullahi ya kawo su, kuma 'yan uwa suka nemi a fa'idanta da wani abu daga cikin ilimin da Ubangiji Ta'ala ya ba su. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya albarka a cikin wannan auren. Duk da bana nan aka yi laccan, amma na tsinci wani abu daga wajen waɗanda suka yi ta'aliki. An yi magana ne akan abin da ya shafi tarbiyyan yara ko tarbiyyan 'ya'ya. Wannan topic ɗin yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kasancewan babu wani arziki da Ubangiji Ta'ala zai yi wa mutum a nan duniya sama da ya azurta shi da 'ya'ya na gari. Yaro shine aghla ma yamliku al-insan, mafi tsadan abun da mutum zai mallaka, don ba a sai da shi a kasuwa, ba a kera shi a kamfani, babu ƙasar da za ka je ka sayi ɗanka na cikinka, bai yiwuwa. So wani Allah bai azurta shi da haifuwa ba, amma ya ba shi kuɗi, ya ba shi mulki, babu inda ba a je ba a samu ɗaya gagara. Amma kai cikin sauƙi Ubangiji Ta'ala ya baka ‘ya'ya, ya baka zuriya. Arziki ne wanda zai amfane ka a nan duniya da lahira gaba ɗaya. Kuma kowanne a ɗabi'an da Allah Ta'ala ya ɗabi'ance shi da shi, ko ba a ce ya kula da rayuwar ‘ya'yansa ba, hankalinsa zai ba shi ya kula da rayuwarsu. Wannan ba a cika sakacinsa ba. Za ka nema musu abinci, za ka nema musu sutura, za ka nema musu wurin kwana. Kusan ma duk wahalan ma da kake na rayuwa galibi akan iyalinka ne, ba wai bukatan, in buƙatar kanka ne kawai abun da sauƙi. To amma abin da ya shafi ɓangaren addini shine wanda ake sakacinsa, illa man rahim Allah, sai dai wanda Allah ya yi masa rahama. Kamar yadda ya zo cewa alwaladu mabkhalatun wa majbanatun wa mahzana. Yaro, ‘ya'ya sukan sa mutum ya zama marowaci. Me ma'anar marowaci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan iya kyauta da duk abin da yake hannunsa, ya waye gari bai da komai, a tambaya ya bayar, a tambaya ya bayar, har in an zo wani ya zo sai ce wallahi ba ni da shi. In ya nuna damuwarsa sai ce wallahi da ina da shi ba zan hana ku ba, amma ku dawo lokaci kaza, in an samu za a ba ku. Idan an samu kuma sai a bayar. To amma mu duk lokacin da muka ce za mu yi kyauta, to ko muna kula da, muna kuma tunanin ‘ya'yanmu. Yanzu in muka bayar duka, to ‘ya'yanmu kuma fa me za su ci gobe, ko me za ka yi, ya za ka yi ka musu sutura ko makamancin wannan. Idan ka tara da yawan ma, kana gani idan ka ciyar duka, to me ka bar wa ‘ya'yanka in ka mutu su ya da su yi? Kana tsoron kar su tagayyara. Duk da cewa shari'a bata ce ka ba da dukiyanka gaba ɗaya ba, ta ce ka yi tsaka-tsaki, wallazina iza anfaqu Lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana baina dhalika qawama. To amma dai wasu sukan iya riƙe abun gaba ɗaya, ya zama ba sa ma iya bayarwa saboda tunanin yara. Za ka ga mutum Allah ya masa dukiya, shi bai ji daɗi da ita ba, bai amfani addini da ita ba, bai amfani mutane da ita ba, har lokacin jin daɗin ma na dukiyan ya wuce masa. Wa yake tarawa? Ya'ya. Yana barin duniya za a zo a kasafta ta. To duka akan 'ya'yanmu muke wannan wahalan. Ka shiga nan ka fita nan, kawai ka ga dai yaran nan dai sun samu sauƙin rayuwa, sun hana ka ba wani, sun hana ka ba wa addini, sai mutane kaɗan nan ma ɗan abin da Allah ya fore maka shaiɗan bai rinjaye a kanka ba. Sannan 'ya'yan nan kuma majbana ne, wato wurin tsoro ne, sukan sa mutum ya zama matsoraci. Idan zai je jihadi fi sabilillah, yana tunanin ya je shahada, to yaran nan yaya za a yi da su? Ko kuma idan yana son ya yi wani abu na alheri, sai tsoron talauci sai ya shigo masa. Ko yana so ya je wani aiki na taimakon al'umma, to zai bar gidansa yana tunanin yaransa. So sai su sa masa tsoro na yin wasu abubuwa da ya kamata ya yi na addinin sama saboda tunanin wato wa'annan yaran, tsoro zai shige shi. Shi suke cewa aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu, laula al mashaqqatu sada an-nasu kulluhum, aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu. Ba don wahala ba da kwa zai zama wani abu, amma bayarwa yakan karar da, yakan sa abun hannunka ya kare, shiga wajen abubuwa masu haɗari yana kawo kisa. To akwai lokacin da zai kai ga har ma yaran ma ka ji kana tsoron su ma, su kansu ba wai su sa ka jin tsoro ba. Suna abubuwa wanda bai dace ba, amma kana tsoron ka musu magana kar su ɓata rai, kar ka ɓata musu rai, kada ka musguna musu, kar su ji ba daɗi. A haka a haka har su je su lalace, tarbiyyar su ta wargaje. Kowanne nan ya sani akwai waɗanda suke tsoron 'ya'yansu, 'ya'yan ma sun fi ƙarfinsu kawai, kuma tun da farko ne baka riƙe fawon da Ubangiji ta'ala ya baka ba. Ana tafiya ana tafiya kana nuna masa gata, tun kana tsoron wasu abubuwa saboda shi har ka dawo shi ɗin ma kana jin tsoronsa, to ba za ka iya gyara shi ba. In ka zo za ka yi wani abu ma ya zo ya taka maka birki, ya ce ba za ka yi ba, kuma babu yanda ka iya. Alhalin kai kai auri uwarsa, kai kai sababin zuwansa duniya, kai ka rene shi har ya girma, a hannunka ya tashi. Akwai halin da ya tsinci kansa da za ka jefar da shi halaka zai yi, amma har ya zama matsayin mutum, ka biya masa karatu da sauransu. To duka wannan lamura ne na yara. Sannan ɗa yana zama mahzana, wato ya sa maka baƙin ciki da damuwa. Idan bai da lafiya hankalinka a tashi, ka shiga nan ka fita nan, in bai bacci ba ka kasa bacci, uwarsa ma ba za ta yi bacci ba, ka je ka yi magani a nan. Ƙila inda abun ɗan wani ya taɓa ba za ka shiga tashin hankalin da ka shiga ba. Wani bai da lafiya, wani ya faɗi, wani ya yi kaza. Ko ya tafi wani gari kana ta tunani, ko makaranta ya tafi yanzu wani irin rayuwa kake yi, yake yi, duk dai kana cikin damuwa. To idan kuma tsotsayi ya sa ba mai tarbiyyan ba ne, to shi da kansa zai cusa maka damuwa, zai je ya dinga yin abubuwa marasa kyau. Kai ga inda kana son ya yi gabas sai kama yin yamma, ka dinga damuwa. Ko in ka ce ya yi sai ɓata rai, ya yi surutu, ko ya tafi ma ya bar maka gidan. Kai ƙoƙarinka ka ga ya zama mutumin kirki, shi ko ba wannan ne a gabansa ba. Kaga ya sa maka ɓacin rai da baƙin ciki. Ko kuma ya zo ya zama ma ɗan fashi da makami, ko wani ɗan ƙwaya. Kullum kai ga ka mutumin kirki, bawan Allah mai son addini, amma Allah sai ya jarrabe ka da wannan, sai ya zama kai kuma a duniya yanzu babban matsalan ka shine yaronka. Baka da matsalan ci ko sha a addini, baka da matsala, kana iya gurgudo, amma kuma sai wani guda ɗaya ko guda biyu ko yaran sai su sa maka wani ƙurji a zuciyanka. Kullum kana cikin damuwa, kullum kana cikin damuwa. To wannan abubuwan dukkaninsu A hannun Ubangiji subhanahu wataala suke. Kai za ka yi iya ƙoƙarinka yadda 'ya'yanka za su gyaru, kuma ka ci gaba da addu'a. Idan sun gyaru, ka yi ƙoƙari, amma falala ne daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah ne ya taimake ka ya gyara maka su, ka gode wa Allah, ka ci gaba da addu'a. Idan ka yi ƙoƙarinka Allah ya jarrabe ka ba su zama nagari ba, Ubangiji ta'ala bai zai tambaye ka ba, don la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora mutum sai abun da zai iya yi. Baka isa ka shiryar da wanda Allah ta'ala bai kaddara masa shirya ba, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ga manzo sama muna innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka iya shiryar da wanda kai kake son ka shiryar ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Tare da cewa in nuna tafarki ne, nuna hanya na shiriya, babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Amma duk da haka ya kasa ya shiryar da babbansa Abu Talib, wanda ya masa gata, ya bashi kariya, ya hana a cutar da shi ko a kashe shi a lokacin da yake buƙatan taimako, a lokacin da kafirai suka yi ca a kansa, amma aka yi rasu bai karɓi imani ba. Allah ta'ala ce ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba sai dai in Allah ya ga daman shiryansa. To amma kai za ka yi iya ƙoƙarinka, sai ka bar wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala sauran, domin abun la haula wala quwwata illa billahi ne. Amma idan kai baka ɗauki hanya ba, to kai Allah ta'ala zai tambaye ka. Don Ubangiji ta'ala ya ce allazina amanu qu anfusakum wa alaikum nara, ka kiyaye kanka da iyalanka ga barin shiga wuta. Idan kai ka sunnanta masa wannan hanya ta ɓata ɗin, to Allah ta'ala zai baka alhaki gwargwadon alhakin da za a bawa yaran. Kai ka ɗora su akan wannan hanyar, don akwai mutanen da su da kansu ne suke ɓadda iyalansu, su suke a aikace, iyalan yaran na gani su ma sai su yi. Ai yaro ba sai ka ce masa kai ba, in dai abu na ɓarna ne, in ya ga babansa na yi ko mamansa na yi, to zai iya yin wannan aiki ɗin. Saboda haka ana iya koya wa yaro mummunan tarbiyya da aiki. Sun ce idza kana ra'sul baiti biduffi dariban fashimatu alil baiti an yataraqqasu. Idan kana zaune a gida sai wani mai ganga ya zo yana kaɗawa, to yaranka suna kallon ka suna tsoron kar su yi rawa, suna jin kamar su tashi su yi rawa, amma sun kalla suna tsoro. To idan ya zama na kai ne mai kaɗa gangan, me kake tsammani? Kowa a gidan zai tashi ya kama rawa. To kai da kanka ne kake wannan barna. Akwai yaran da suke kafa hujja in am sun yi barna, ce ya za ka yi, sai su ce babanmu yana yi, shikenan sun samu lasisi. Gashi baban bai ce su yi ba, kuma ya san barna ne abin da yake din, kuma baya son ƴaƴan su yi, amma tunda yana yi shikenan ya ba su dama su je su yi. To haka nan idan uwa ta zama ita ma ba ta gari ba, saboda haka duk abin da take yaran suna ɗauka a aikace ba tare da an ce in ashar ne ake a gidan da ashar za su tashi, in sata ake yi, in wani abubuwa na barna ne ko menene, in mugunta ne gidan, mugaye ne, azzalumai ne, shi ma zai ɗauki wannan zalunci. Shi ne balarabin yake cewa ‘ya'yansa yana musu gori, ya ce wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri limajidatil araqi badin afafuwa. Ya ce farkon alherin da na muku, na zaɓa muku uwa ta gari, wanda kawai a aikace tana aikinta, tana mu'amalanta, su kuma suna ɗauka, suna kofin abin da take yi. Shi saka ce al'ummu madarasatun idza adattaha adatta sha'aban tayyibal araqi. Uwa makaranta ne, in ka tanade ta ka tanadi wato zuriya masu abin nan, masu tarbiya. To idan ka tashi tsaye, kar ka dogara da wato abin da kake yi na dabaru ko kuma na ƙoƙari na tarbiya. A'a, kana yi kuma kana dogaro ga Allah ta'ala. Allah ta'ala shine mai yi. Idan Allah ya taimake ka, sai ka ga tarbiyan ta samu. Ai galibi duk wanda ya taso a shekarun baya, wanda yake da shekara 50 ya yi baya, bari takaita iya 50, ya sani cewa tarbiyyan da yake ya samu a gidansu ya tashi ya ganta ne ana yi kawai. A lokacin ma islamiyya ma ina take? Ba wani maganar islamiyya, bari a ce ka sa ɗanka a isa makarantar allo kawai ake zuwa. Akwai fasara ne a makarantar allo? Amma a gidanku ne ka tashi kaga babu wa'annan abubuwa gurɓatattu, kaga iyayenka ba sa so, kai ma sai ka tashi a haka. In ka ce za ka yi, kana tsoron iyayenka, ba ka tashi kaga ana yi a gidanku ba. A gidajen da ake yi kuma mamaki kake yi, kana tsoron kada kai ma ka yi irin na wancan gidan.
Ba zuwa ake a kai mutane islamiyya ana musu wa'azi irin waɗannan darussan da sauransu, amma tarbiyyan a aikace ne aka ɗauko ta daga wajen iyaye. To ma inda za mu zama haka, ‘ya'yanmu za su iya ɗaukan waɗannan halayen a aikace ba tare da ka sha wahala ba. Kana zaune a zaurenka ko falonka, amma ɗanka yana shakkanka, yana tsoron kar yayi abun da bai samu kana yi a gidan ba, ko kuma gidan ba a yi. To sai ka roƙi Allah ta'ala ya shirya maka zuriyanka kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ta roƙon Allah ta'ala ya shirya masa zuriyansa, Allah ya ba shi zuriya annabawa, duk an faffaɗa a wajen karatu. Sana abu na ƙarshe, idan 'ya'yanka suka zama nagari, to ba a duniya kawai za su amfane ka ba, har a lahira. A nan duniya sun san mutum, sun san girmanka da matsayinka, sun san haƙƙinka, sun san cewa idan ba su yi maka biyayya ba, ba su yi maka ɗawainiya ba, ba za su shiga aljanna ba. Allah ya ƙaddara aljannan ta hannunka ne, daga haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. So da haka dole za su tsaya su ga sun nemi albarkanka, sun zo sun yi, suna maka hidima, suna maka biyayya, suna maka ladabi. To irin wayannan yaran in ka same su, su ne wanda za su faranta maka rai. Za ka ji daɗi in ka kalle su, za ka yi alfahari da su, yara ne na gari wanda suka san ƙimanka, za ka samu daraja da darajansu. Tunda suka zama masu mutane masu kima, to kai ma ka samu kima, za a ce ‘ya'yan wani ne. Wa kam abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi adnanu. So da haka idan ɗa ya zama babba, ya zama mai mutunci, to ya sama wa iyayensa mutunci. Sannan da su zo su ɗauki ɗawainiyanka lokacin da kai ka sha wahala a baya, amma kuma yanzu kuma hutawa kake, ka zama sarki. ‘Ya'yanka su ne masu komai, harkokin neman kuɗinka ne, ka yadda da amanansu da tarbiyyansu, za ka sake musu. In wata hidima ne a gida, wani abun kanka an karama an zo an yi maka shi. Duka wannan albarka ne na me na ainihin ‘ya'ya. Sannan idan suka yi aikin lada, duk aikin ladan da suka yi ana baka. Manzo da yana cewa inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu la min kasbihi. Duk abun mafi tsarkin abun da mutum ya ce abun da ɗansa ya nema ko ya aikata, ya ce to ɗansa yana daga cikin abun da shi ya nemo shi. Sai wane suka haɗa da waccar ayan wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba a baka lada sai na aikin da kai. Sai aka ce to ɗanka kai sababin zuwansa duniya ka masa tarbiya, yanzu in yayi aikin lada za a baka kamar yadda ake bashi. Idan ya karanta Qur'ani ko ne harafi lada 10, ko saukan yayi daga farko har ƙarshe aka bashi lada miliyoyi, to kai ma irin wannan ladan za a baka duk aikin ladan da yayi. Kuma in kana da su guda 10, kullum kowanne za a bashi lada miliyan 1, to kai kuma miliyan 10 za a ba su, kai babansu ko kai ko mahaifiyarsu. So da haka kana tarawa kanka lada da darajoji a duniya da lahira. Wani yana so ya cutar da kai, amma ya tuna wane fa ɗanka ne, sai ya ji tsoronka, bai isa ma ya tinkare ka ba saboda matsayinka. In ya kalli 'ya'yan nan ya ga cewa duka 'ya'yanka ne, to ka kima a wajensa. Sannan idan ka rasu, shine wanda zai maka addu'a, kamar yadda manzo sama yake cewa idza ma tamnu adama in qata amalu illa min thalathi sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin salihin yad'u lahu. Sai Allah ya ce, manzo sama ya ce in ka rasu duk aikin ladanka ya yanke, sai dai in kai wata sadaka mai gudana, masallaci, makaranta, rijiya da sauransu, ko kuma ka ba da ilimi ana ci gaba da aiki da ilimin, nan ma za a rubuta maka lada. Sai aka ce ko ɗa na gari wanda yake maka addu'a. Me yasa aka ce ɗa na gari? Saboda ɗa na gari shine wanda baya mantawa da iyayensa a cikin addu'o'insa bayan sun bar duniya. Amma in ba ɗa na gari ba ne, to suna mutuwa kawai ya kama harkokinsa, bai zai tuna da su ba. So da ka ‘ya'yanmu da za su tuna da mu har su ci gaba da mana addu'a su ne wa'inda muka musu tarbiyya irin ta addinin musulunci, wa'inda suka zama nagari. To shine duk lokacin da zai wa kansa addu'a sai ya tuna iyayensa. Gashi sun bar duniya baya tare da su, to amma yana musu addu'a, kamar yadda Allah ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ka dinga cewa Allah ka ji kansu ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro, kamar yadda suka tausaya mini ina yaro, ya Allah ka tausaya musu, sun zo wurinka. To wannan duka tarbiyya ce take kawo irin wa'annan 'ya'yan. To in ka samu 'ya'ya masu tarbiyya, ka huta a duniya, kana cikin farin ciki a duniya, sannan a lahira za su amfane ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka karɓi yaro ɗanka ƙarami sai ya rasu, Allah ta'ala zai turo mala'iku, sai ya ce, sai tambaye su, ya ce akhastum walada abdi, kun karɓi ɗan bawan nan nawa? Sai su ce eh. Akhastum thamarata fuadihi, kun karɓi abun jin daɗin zuciyansa, Wanda in ya kalle shi, ka kalli yaron nan aka ce naka ne, sai ka ji wani daɗi, ka ji wani farin ciki. Kun karɓe shi, sai ce to ma za ƙala abdi. Da aka karɓi yaron me ya ce? Sai su ce hamidaka wastarja, ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna rajiuna. Wato ya yadda kai ne ka bashi kuma ka karɓa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Ya yadda kai ka bashi kuma kai ka karɓa, ya mai da lamarin zuwa ga Allah, yayi haƙuri, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Sai Allah ta'ala ya ga mala'iku ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa wannan bawan nawa da aka karɓi ɗansa, domin yaro ka ya rasu akwai ciwo saboda kana son sa, sai a ce to a gina masa gida na a aljanna, kuma a ambaci gidan gidan godiya wa Allah. Shikenan yaronsa ne ya rasu ya zama sababin shi kuma za a gina masa gida a aljanna. Ya zo hadisi, yara mata in ka rene su, ka musu tarbiya, suka balaga ka aurar da su, za su hana ka shiga wuta, ba za su bari ka shiga wuta ba ranar alkiyama. Da sababin wannan Allah zai kare ka daga wutar jahannama. To inda za mu riƙe ainihin haƙoƙan 'ya'yanmu ɗin, mu dage zama su muka fi damuwa da su fiye da dukiyoyinmu, tunda 'ya'ya sun fi dukiya, ba abin da ya kai yaro tsada. Amma yadda kake tattalin jarinka, ka haɗa nan, wannan ya ɗan taɓa maka ranka ya ɓaci, wannan ya ɗan riƙe maka kuɗinka, kana cikin damuwa. In haka ne muke damuwa da 'ya'yanmu, wannan yaro ya kauce can ka shiga damuwa, wannan yana nan kana jin da aje kana tattalinsa. A ce duk muka yi haka 'ya'yanmu suka zama nagari, wallahi babu wani arziki a duniya da ya fi wannan. In lahira kake nema ma ka same ta, kana kunci ɗin suna ibadan, kuma ana baka lada gurgudun yadda ake ba su. Kai kafi su ma, kila ba ɗaya ba ne ba biyu ba, dukansu kowa in yi aiki iya ladan aikinsa za a bashi. Kai kuma in su nawa ne ma in suka yi sai an tattara wannan ladan gaba ɗaya baka. Ko a aljanna, aljanna ta kololuwa, ko aikinka ya kai ka shiga aljanna, to da sababin yaran nan zaka tafi sama, aljanna ta kololuwa za a kai ka, saboda aljanna hawa 100 ne. To wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali da shi fiye da komi a rayuwa. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya gyara mana 'ya'yanmu, ya gyara mana zuriyarmu, ya gyara mana halayenmu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi da wannan nasiha da ya gabatar da kuma taliki dai akan karatu da shi Dr. Faiz Muhammad Bashir ya gabatar. Kuma malam ya ƙara fito da abubuwa sosai wadiha jiddan. Allah ya saka wa malam da alkhairi da kuma dukkan yan uwa